أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Yau ma kaman kullum Allah ya ba mu dama ta gabatar da wannan tafsiri na mako-mako da ake yi a wannan masallaci a cikin wannan gari na Damagaram. Idan ba a manta ba, mun kwana a aya ta 20 a cikin suratul Jasiya. Yau za mu tashi aya ta 21 a ita surar wannan mai albarka, suratul Jasiya. Yau ina ganin muna 27 ko? Ko da takwas? 27 ga watan Rabi'u Awwal shekara 1445 bayan hijira, inda ya dace da 12 ga watan Oktoba shekara 2023 bayan haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kafin mu shiga karatu, akwai wata baiwar Allah makwabciyar masallacin nan. Idan ma mutum bai santa ba, zai ga ganin saƙonta yana zuwa.
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Duk wannan abin da kaga ana buɗe baki da shi da azumi, irin masu taɗawu'i na Litinin da Alhamis, wannan baiwar Allah take ɗaukar nauyin wannan buɗe bakin.
Na saka mata alkhairi.
To Allah ya jarrabe ta da rashin lafiya, ana so yan wasa cikin addu'a Allah ba ta lafiya.
Ba ta lafiya.
Allah ya sanya wannan rashin lafiya zama kafara gare ta. Allah yana cewa am hasibal ladina ishtaraw sayyi'ati akramakallah.
Nan ne kuwa.
Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا.
Na'am.
وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض. والله ولي المتقين.
To malam ya ce a aya ta 19 ce muka kwana, bayan mun yi magana akan summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wala tabi'a hawa alladhina la ya'lamuna. Sai Allah ke cewa innahum lan yughnu anka min Allah shay'a. Lalle waɗannan azzaliman ba sa iya amfanar da kai komai, ba abin da za su iya ma duk wani azzalimi da ka sani, ba abin da zai iya yi wallahi. Wa inna zalimina ba'dhum awliya'u ba'd. Azzalimai sashen su yana ƙaunar sashe saboda zaluncin da suke yi. Da ga kafiri yana ƙaunar kafiri saboda kafirin yana cuta. Komin abin da za ka ma wancan kafirin, to ba zai yarda kai ba san kafiri dan uwan shi. Haka azzalimai suke. Za ga tana goya ma junan su baya. Jama'a, haka ne ake ko ba haka ba ne? Amma wallahu waliyyul muttaqin. Allah shine majibinci, waliyi na masu tsoron Allah. Ku zama masu tsoron Allah, sai Allah zama waliyin ku. Duk wanda zai zama waliyin wani, ai Allah ya zama waliyinka shine ya higata akan wani ya zama waliyinka. Sai Allah ke cewa
هذا بصائر للناس هدى وهدى ورحمة لقوم يوقنون.
Hada basairu linnasi, wannan alqur'ani da ake karantawa wayar da kai ne, bayyana ma mutane hujjoji ne, linnasi ga mutane. Shi qur'ani yana wayar da kan musulmi, yana wayar da kan al'umma. Wa hudan, sannan kuma shi qur'ani shiriya ne. Wa rahamatun, sannan rahama ne, li qaumin yuqinuna, ga mutane suke da yaqini, domin yaqini shi ke sa ka samu rahamar alqur'ani. Sai Allah ke cewa:
أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, am hasiban ladina ishtarahu sayyi'ati, shin waɗanda suke aikata ɓanna dare da rana, masu saɓan Allah, masu kafirci, masu fasikanci, masu zalunci, tsammani suke an naj'alahum kal ladina amanu wa amilus salihati, za mu sanya su kamar waɗanda suka yi imani da Allah suka yi aiki na ƙwarai? Sawa'an mahayahum, ya zamanto rayuwarsu ta zama iri ɗaya, wadda wancan rayuwarsu ta yi albarka mai imani, haka rayuwar mara imani ma ta yi albarka. Wa mamatuhum, haka mutuwarsu ta zama iri ɗaya, su yi rayuwa iri ɗaya, ban wanda yafi wani, ban bambanci tsakankanin imani da rashin shi, kuma su yi mutuwa iri ɗaya, su je lahira iri ɗaya, a tashe su kiyama iri ɗaya. Allah ce sa'a ma ya hukumu. Wannan abin da kuke hukuntawa na cewa Allah ya daidaita mutanen banza da mutanen kirki ya yi muni, domin Allah ya ce ba zan yi ba, ai la yastawil mu'minuna wal kafiruna, ba ma daidaita mu'minai da kafirai. Kama ƙara azza wa jalla, kamar yadda Allah ke cewa la yastawi ashabun nari wa ashabul jannati.
لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون.
Ba yadda za a iya daidaita ashabun nari, waɗanda suke ‘yan wuta ne kafirai, wa ashabul jannati, da ‘yan aljannan muminai, ba za su zama ni'imarsu da darajarsu ɗaya ba ce. Ashabul jannati, su ‘yan aljanna, Allah ce humul fa'izuna, su ne masu samun babban rabo. Waɗancan asara za su yi, wannan rabo za su samu. Kuma Allah ya gaya mana da kafirci da imani ba ɗaya ba ne. Allah ke cewa wannan innal ladina kafaru min ahli kitabil mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha, sai ce ulaika hum sharrul bariya. Lalle waɗanda suka yi kafirci cikin mushrikai da ahli kitabi, ulaika hum, za a sa su ta jahannama su dawwama. Allah ce ulaika hum sharrul bariya, kuma su ne mafiya sharrin halitta. Ashe kaga kafiri na kowane fanni sharri ne ga duniya, sharri ne ga halitta, cutarsa zai yi. Ba da za a yi kafiri bai cuce ka ba. Amma Allah yake cewa innal ladina amanu wa amilus salihati.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية.
Amma waɗanda suka yi imani da Allah suka yi managarcin aiki, waɗannan su ne khairul bariya, mafi alkhairin halitta. Ashe ba yadda za a yi, kamar yadda mutanen suke nunawa, da imani da kafirci da ɗaya ne, da demokuraɗiyya da shari'ar Allah duk ɗaya ne, da ɗan demokuraɗiyya ɗan iska azzalimi da wanda yake bin ƙur'ani da hadisi, wai matsayinsa ɗaya, bal ma za a iya samun wani gyaran da demokuraɗiyya za ta yi musulunci ya kasa.
Kalla. Kariya ce.
Wannan kafirci ne. Ka ji mutum ya ce idan ba a yi ba demokuraɗiyya to ta ƙaƙa ma za a yi a yi zamna a duniyan nan. Wallahi a wannan ƙasashen namu ne na baƙaƙen fata ake mana wannan rashin kunya. Shi duniya jama'a, menene amfanin mulki? Mulki yana da amfani guda ɗaya ne: ka zama shugaban jama'a, ka amfanar da su, ka yayo musu abin da zai zama musu alkhairi, ka tunkuɗe musu sharri. Ba shi ba ne mulki? Idan ba ka iya kare su daga sharri, ba ka iya jayo musu alkhairi, mulkin yana da amfani? Tsakaninku da Allah, ba ka iya kare wan talakawanka duk sharrin da ya zo same su, kuma kai baka iya jayo ma talakawanka wani alkhairi, Ka ba su ingantacciyar rayuwa da tsaro da sana'a. Akwai mulki, akwai gwamnati? Babu gwamnati. To idan kuka duba duk duniya demokuraɗiyya ake? Inda da Allah mulkin da yake ake da shi a ƙasar Rasha demokuraɗiyya ne? Suna ci suna sha ƙasarsu da arziki ko babu? Idan ka ƙirga ɗaya, biyu, uku masu arziki a cikin Rasha sun fi duk masu arzikin duniya. Ma'ana ka samu wani mai arziki ne, wancan mai arziki ne, duk cikin mutum 10 ya ka samu biyu ko uku masu arziki ne, fitaccen arziki ba a samu shi a duk duniya sai a Rasha. China ci gaba da ta yi da Allah demokuraɗiyya ta ka? To ko da irin wawaye ne ga ƙasashe sun ci gaba ba ƙarƙashin demokuraɗiyya ba, ko kuma ku ce sai a demokuraɗiyya za a ci gaba. Saudiya dan Allah da ita da Nijar wa ci gaba?
Haba mana.
Da ita da Afirka ma kam su Najeriya su gane wa ci gaba, wa ci gaba. Saudiya demokuraɗiyya ake?
Shari'ar musulunci ake.
Addinin nan da baka so, shari'an nan da mulkin nan da ba zaɓe ba ake, shi ya kai Saudiya inda ta kai. Da Allah Dubai demokuraɗiyya ake? Idan kuka saci kayan mutane na kuke taya hutu don gine-ginen da ke can da jin daɗin da ke can babu a inda kuke. Dan Allah ƙasar Morocco demokuraɗiyya ake? Ƙasar Iran demokuraɗiyya ake? Qatar demokuraɗiyya ake? Don girman Allah nake so ku lura, wai waɗannan mahaukatan da suke ce mana demokuraɗiyya demokuraɗiyya mu gano to he mu zo Nijar demokuraɗiyya ake, Najeriya demokuraɗiyya ake, Ghana demokuraɗiyya ake, Benin demokuraɗiyya ake.
Kwarai.
Tsakaninku da Allah dukkaninmu demokuraɗiyya ta samo ne asalinta tun daga wajen 1990 da wani abu zuwa yau. Kashe-kashen da demokuraɗiyya ta haifar na zub da jini da ƙarancin tattalin arziki da rashin aikin yi da talauci da wahala da watsewar 'yan ƙasa, kowace 'yan ƙasa mutane ta sun watsa sun gudun hijira. Shin demokuraɗiyyar nan ta zo da alkhairi ko ta zo da sharri? Yanzu ga 'yan arewacin Najeriya sai bulbularwa suke suna gudu, kuma mulkin demokuraɗiyya ake, suna da zaɓaɓɓun gwamnoni, suna da zaɓaɓɓun 'yan majalisa, suna da zaɓaɓɓun sanatoci, suna da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, zaɓaɓɓen waye, majalisar jiha zaɓaɓɓiya, majalisar kaza zaɓaɓɓiya, amma ta gagara ta tare musu 'yan iskan da suke kashe su. Ga kundin tsarin mulki ana amfani da shi kuma ya haramta zub da jini, ya ce a kare jinin 'yan ƙasa da dukiyarsu, amma kuma an ƙi aiki da kundin a wajen kare jinin 'yan ƙasa da wannan ɗinsu da kare dukiyarsu, amma yana amfani wajen kisan su kar kuma kar a taɓa wannan mulki. Babu wanda suke morar demokuraɗiyya sai ƙasashen yamma, wato ƙasashen Turai da Amerika, su ne ake ma demokuraɗiyya. In an yi su za su yi arziki, bauta musu ne miki. Idan ka ce ka daina wannan bauta sai a ce ka yi ridda. Wannan ya zo ya maka walakanci, wannan ya zo ya maka rashin hankali, wannan ya zo maka rashin hankali. Kuma duk duniya sun yi ɗaure ma ta'addanci gindi a kowace ƙasa a duniya. Waɗannan ƙasashen sun yi kowa rashin mutunci, amma mutane gani suke yi wai balma yanzu kadiba shi ayan nan tana nuna da musulmi da kafiri ba a daidaita su. To su kuma a wancan tsarin ma kafirin ne sama da musulmin, balma musulmi shine abu na ƙarshe a duniya. Allah yake cewa afa naj'alul muslimina
أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون.
malakum za mu sanya musulmi kaman fanɗararrun bayi, me yasa kuke irin hukuncin? Kaga a daidaita su ma ba za yi ba, bare kai ka fifita su. Allah yake cewa am naj'al ladina amanu wa amilus salihati kal muslimina fil ardi am naj'alul muttaqina kal fujjar. Shin za mu sanya wanda suka yi imani da Allah, suka yi kiyaye, suka yi aikin ƙwarai kamar kangararrun bayi da suke kafirci? Am naj'alul muttaqina kal fujjar, ko za mu sanya masu takawa kamar bayin da suke saba ma Allah suna abin da suka ga dama? To idan ka ce haka ne, ka daidaita su ma kayi lahi ka yarda, bari kuma ka ɗauka ma cewa waɗancan sun fi.
To in ka lura, duk mutumin da yake nan ya sa maka babban riga wani ne, billahi da yana fifita tsare-tsaren demokuraɗiyya da waye ba ma bisa na Allah ba, bisa na duk duniya ba. Zai je Saudiya ya ga abubuwa na ci gaba, ya zo nan shi babu irin wannan abin a gabansu. Jirgin saman da zai ɗauke mu zuwa Saudiya ya aita zuwa nan ana zuwa nan ana haya. Kuma shekara ɗaya Saudiya Airlines suka buɗe tare da Nigeria Airways, sanda suka yi bikin shekaru 40 suna da Saudiya Airlines ta da wajen jirgi 3,000 sababbi. Ita kuma a wannan shekarar Nigerian Airways ta yi bikin sai da gidanta na ƙarshe bayan kamfanin ya mutu. Amma demokuraɗiyya muke, mun rasa abin da demokuraɗiyya take tsinana mana. Ita demokuraɗiyya bata kare jininmu ba, ita demokuraɗiyya bata tada mana kamfanoni ba, bata inganta mana noma ba, bata gyara mana birane ba, bata gyara mana ƙauyuka ba. Ita demokuraɗiyya bata gyara ba abin da ta gyara sai dai ka musiba da ɓarayi, sai ka yunwa. Allah tsare mu. Sai Allah ke cewa
وخلق الله السماوات والأرض بالحق ولتجزى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون.
Wa khalaqa Allah, Allah ne ya halicci as-samawati wal arda, sammai guda bakwai da ƙasai, bil haqqi, dan gaskiya, ba dan a zo a riƙa wannan iya shegen ana banna ba, ana cutar mutane, a zub da jinin wannan, a kashe wannan, a yi wannan tabargaza, a yi wannan tabargaza, kuma sai an muku banna, an yi ƙarya, an cuce ku, sai a ga ce wai gyara aka yi. Mutanen ba su da imani, ba kunya, ba tausayi tare da su. Shi kuma Allah ya ce na ya sammai da ƙasai ne dan a yi gaskiya. Sannan wai tujza kullu nafsi, dan mu saka ma kowace rai bima kasabat, da abin da ta aikata. In ka aikata sharri, ka yi abin da ka ga dama, za ka tar da sakamako na sharri da abin da kuma ba ka so. Man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a, wanda ya aikata abin da ya ga dama zai haɗu da abin da bai so ba. Wanda bai ji bari ba, ba zai ƙi gani ba, idan zai gani ba zai ga da kyau ba. Allah ke cewa wahum la yuzlamuna, ba a zalunta su, ba wanda za a zalunta. Sai Allah ke cewa
أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون.
Allah ce afara aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Kai bawan Allah da kake karanta Alqur'ani ko ake karantawa kana saurare, ba mu labari ba, baka san ba wanda ya riƙi san zuciyar shi shine Allah shi,
Subhanallah.
kanshi yake bauta ma, baya bauta ma kowa sai kanshi. Duk sanda ya ga abu a zuciyar shi ya mushi kyau to zai yi, duk sanda ya ga abu a zuciyar shi ba ya da kyau to zai bari. Ya zama ake bauta ma kanshi.
Kansa da
Za ka ga hatta da a cikin musulmi, musamman ka ɗauki Mu'tazilawa, da hadisin da za a ja ko aya da za a ja, sai an auna ta da haye, sun auna ta da hankalinsu. Idan hadisi ya saba ma hankalin sai ce wani hadisin ba za mu yarda da shi saboda ya ci karo da hankali. Hankalinsu ne sama da nassi.
Subhanallah.
Shi kuma ɗan adam ba a yarda ya sa hankalin shi wajen nassi, nassi ake bi. Nassi hankali nassi yake bi, ba nassi ba ne ke bin hankali. Domin idan ka ce za ka yi amfani da hankalinka, akwai abin da kai ma ba za ka gane ba. Haka za ga a duniya ma wasu mutane suna bauta ma karan kansu da kansu. Irin wannan wanda ya ɗauki kanshi, zuciyarsa shi ita ce Allah shi, yana abin da ya ga dama. Fa mahama ra'ahu hasana, da abin da ya gani abu mai kyau ne a zuciyar shi, fa lahu, sai aikata shi. Wa mahama ra'ahu qabihan, Duk abin da ya ga a zuciyar shi ba ya da kyau, tarakahu, sai ya bar shi. Wannan ya zaka yayi kama da ni da irin yadda muka yi bayani na su Mu'tazila, kamar yadda Imam Malik yadda aka rubuto a wurin shi daga tafsirin wannan aya. Wato babu wani wanda zai sa wani abu a gaban shi ya zama to umarnin shi kake bi, ra'ayin shi kake bi 100%, illa abadahu, face bauta ma wannan abin ne kake. Kamar yadda mutanenmu da suka ɗauki cewa demokuraɗiyya ita kaɗai ce hanyar ka zaman lafiya da ci gaba, to bautan masu demokuraɗiyya ne suke. Wallahi in ka kalle su, duk yadda kake ganin suna sallah, ƙarya suke, billahi lazi. Dan za su iya kashe ka wajen ai demokuraɗiyya. Wai ba kuma ji mata suka yi a kama Nijar hari a umma za a kashe saboda ba demokuraɗiyya. Kai yanzu idan mutum yana da hankali, yau zai ce a kashe mutane saboda wani tsari? Su 'yan Nijar sun ce ba su san wannan tsarin. Ya za ka kalle maka ce ban mu da 'yancin mu ce ga abin da muke so? Kuma ku can kuna cewa akwai 'yancin albarkacin waɗin baki, mutum ya yi abin da ya ga dama. Dan iska daga Turai in ya zo ya zagi Alƙur'ani, ya zagi manzon Allah, in aka mishi magana sai ku ce 'yancin shi ne. To mu ne muka ce wannan demokuraɗiyya kun ban mu santa, mu ba 'yancin mu ba ne. Ban mu san siyasa, ban mu kamanan masu ita, ba ta ka alheri ba, sharri ta zo shi. Ga hujjoji inda kai mai hujjar ya ka duk wanda zai ce maka siyasa alheri ce, na rantse da Allah daga ka kalle shi, idan da za ka kalle shi ku gaba da gaba ka ce kai dan iska, ya bayani tsakaninka da Allah da Qur'ani, ƙarya ke shi, kuɗi ne ke samu. Billahi da bi sata ce yake yi ana samu da shi. Idan da ba a komi, yaushe za a cewa abin da zai zub da shi ne? Ku duba ho yanzu misali a ce Tilaberi akwai ƙauyukan da sun tashi daga aiki, ba su isa su yi noma ba, ba su isa su je kasuwa ba, ba su isa su kiwo ba. Tun da ake kafin da kula an taɓa ganin wannan musibar a tar da sojan Nijar 200, 300 a tada kwamfani gaba ɗaya. Ka gaya mini radda aka yi kafin demokuraɗiyya, ina ta sako ta, ina wace ce ta ɗaya da ke tuna Shinago, ina take da ƙarƙashin me aka waɗanta? Yanzu tsakaninku da Allah, sojojin Faransa da suke nan wani sun ce sun zo yaƙi da ta'addanci, ka gaya mini mutum ɗaya ɗan ta'adda suka taɓa kamawa. Ba su taɓa kashe mutum ɗaya ba ɗan ta'adda, ba su taɓa kamawa ba, sai dai a same su ma da ƴan ta'adda suna horar da suna ba su makamai, sai su kashe ƴan Nijar. Kuma wai jama'a, irin wannan musibar wai sai a sa ido saboda kawai wani mutum yana samun kuɗi, kai baka san gidanku ba, baka san ƴan uwanka, baka da mutunci, baka da wani samu wanda duk in ka gama samun abu huɗu ne zaka dukkan da wanda ya samu da wanda bai samu ba, abu huɗu ne za a yi: Ka ba da bashi, ka biya bashi, a ka biya bashi da farko, ka ba da bashi, ka ci, ka zubar da saura. Ban na biyar, ba da bashi shine biyan bashi, shine ka ciyar da iyayenka, ai bashi ne kake biya kan ka musu, sun maka ko su maka ba, abinda aka mai kai kake maida ba bashi ba ne.
Haka ma ya biya.
Biyan ba da bashi kai kuma shine ka ciyar da 'ya'yanka ƙanana, ba bashi ne kake ba su in ka tsufa su maka. Idan baka biya ba na kanka, baka ba da ba bashi, ya zaka tsufa?
Subhanallah.
Daga nan sai abin da zaka ci, sauran abin da ya rage zubar da shi zaka yi. Me zubar da ba ka in ka mutu ka san wa zai amfani da shi? Da wanda kai da wanda ya yadda miliyan 100 bai san ba wanda zai ɗauka, da wanda ya yi salula aka zare layin bai san ba kowane ne. Daga kabar duwa duk abin da ka mallaka yadda ka san yadduwa ka yi gara yadduwa ita ba a tambaye ka shi ko ce an tambaye ka. Amma mutane ba su da hankali, ba su da imani. Kuma yanzu jama'a, duk wani ɗan Nijar tsakankanin talakan Nijar, malami, ɗan boko, ɗan kasuwa, ma'aikacin gwamnati, waye bai so ba a sama ma Nijar sa'ida ta samu turba kyakkyawa? Waye bai san haka? Gurin mu da menene gurin mu gaba ɗaya kullum? Allah ka kama ne da ƙasar nan za ta zamanto mun dai samu wata hanya da zan bi mu rabu da azzaliman nan. Ba kuwa ke hudi ba. Waye yake ya jahilci cewa ƙarya ne Faransa ba azzalima ba ce? Wane ne ke da wani jahilci?
Sai mu wasu.
To shi kenan sai wani mutum ya ce ya zo da duk sanda kuka ɗauki wannan rigimar, gwamnatin ku ce take daƙile ku, ta yi jayayya da ku, ta kama na kama, ta rihe da rihewa, ta hana ku cimma burin ku, ta ce dole ku bi Faransa nan, dole ku bi demokuraɗiyya, dole ku bi su. Ba haka ba ke? Sai yau sai Allah ya kawo wani daga cikin waɗannan high class ɗin, ya ce na yi juyin mulki, ina talakawa, abinda kuke sannan ku zo a yi. Ku kuka taimake shi ko shi taimake ku? Ku burin ku ne, kuma da kuna buƙatar wanda zai jagorance ku, kuka rasa. Idan da da ne zan ce da za a kaso sojojin Faransa, wa menene yan Nijar da su faɗi ba ka a kasu, ka kasu. Da yake shugabanni suka ce sai an kasu, akwai wanda ya sai hana? Wata shugaban da zai kasa mata wanda ya ce bai san wannan sojojin na Faransa, gara ɗan ta'adda da shi. Ba ma ɗan ta'adda ba, gara ɗan ta'adda da shi. Ba haka kai ba? Kenan gurin 'yan Nijar ne a raba su da wannan musibar. Gurin 'yan Nijar ne a raba su da cutar Faransa. Sun rasa yadda za su yi, shugabanninmu karnuka ne na farautar Faransa da Turai da Amerika, sun jayo sun ƙaƙaba mana su. In muka yi magana, sojan ɗan Nijar da aka bashi don ya tsare Nijar ya kama ɗan Nijar ce he ka bi Turai don ubanka dole. Polisa ce he ka bi Turai don ubanka. An sa shi. To yau cikin haya kalas ɗin wannan sai wani hoto ce talakawa abin da kuke son nan ni na goyi bayan shi, kuma yasa bindiga ce ku kuma masu waɗannan ra'ayin duk ku shiga ɗaki. Suka shiga ɗaki, kowa da hannun shi a daure. Abin da suke mana aka musu, yace ni kuke so. Tsakanin ku da Allah ka ne ko ba ka bane? Yanzu da mu da shi waye ya iske wani a aikin shi kama mishi? Shi ya tarbo ba a aikin mu ya kama mu. Da haka mu ne za mu yi godiya, ba shi zai godiya ba. Dan mu dama shi ne aikin mu. Mu samu rabuwa da ƙaya, mu rabu da azzalumai, mu rabu da ɓarayi, arzikin ya zo ga hannunmu, ƙasanmu mu sami ‘yanci, shi muke buri. Duk talakan Nijar haka ke mano, haka yake buri, tun daga polis, soja, waye waye. Abin da nake so ka gane, shin shi wannan janarori na soja suka yi juyin mulki, da Allah ya tambaye ka, suna da matsalar da ni nake da ita? Suna da matsalar da kai da ku kuke da ita? Shi wa idan da zai ce ya gamsu da ha'incin wannan, amma a kasa a bashi raban shi, in miliyan nawa ke so za a kasawa da shi ya shiru. Sai Allah ya canza zuciyar shi, yace ya haƙura da samun da yake, ya gitta rayuwar shi wanda za a iya kashe shi, yace ya haƙura da rayuwar shi don ya taimaka ma ku 'yan Nijar ɗin akan manufar ku, ku cimma burin shi, burin ku, ko da shi bai rasa ran shi. Sojojin da suka yi tsaye suka ce abin da talaka suke so ko za a mutu sai an yi shi. Wanda inda sun yi tsaye suka ce kai a ba mu kasan mu, mun danne muku 'yan Nijar ɗin, da sauri za a ba su ko ba za a ba su ba? Tsakaninka da Allah, mutumin da yake da ikon a ci da shi, ba rasa cin da shi ba kai wa, bal ma can da ba da shi ake yi ba, bai fi kowa samun kaso ba, ya haƙura da wannan kasan, ya ce ya daina ɗaukar nashi, wani ma kai ya ɗauka, a ajiye duka, a ajiye ma 'yan kafa. Wane eh, abin nan da muke kasawa tsakankanin mu, ni na bari, kai ma ka bari, a ni ba na bari ne, ce a daure shi. Ko da ƙarfi sai ka bari. Talaka eh, ku zo ga kayan yau, da mu da ku ma'aikata ne, mu muku aiki ku biya mu. Daman gwamnati mene ne? Bawan talakawa ne, aiki ne talaka suka ɗauke shi, ba wai shi bane ya zo ya yi abin da ya ga dama, a sa shi aka yi. To yau talakan garan ce ga abin da kake so, talakan wata ƙasa ce ga abin da suke so, kai kuma ka girmama ƙasashen Turai, abin da suke so ne za ka tilasta al'umma ka ta yi, kuma tare da cewa yana cutar da al'umma ka, yana yunwatar da su, yana talautar da su, amma tun da kai kana ci kana sha baka da matsala. Suna rasa rayukansu. Allah sauƙaƙe. Sai Allah ke cewa mi malam?
وأضله الله على علم.
Allah ya ɓatar da shi ala ilmin, akan ilimi da ɓatar da shi. Wal akhir, abu nabi, wa adallahu Allah, Allah batar da wancan mai bin san zuciya ne, ba mai bin san zuciya ne, ba'da bulugil ilmi ilaihi, bayan isarwa ilimi gare shi, wa qiyamul hujjati alaihi.
وجعل على بصره غشاوة.
Waja'ala ala basarihi gishawa, sai Ubangiji ya sanya gishawan, wato wata yana, ala basarihi, akan ganinsa, ya zamanto ganinsa ya lulluɓe, baya gane daidai, bai san ba halak, bai san ba haram. Kullum abin da yake ɓanna shi yake gani a daidai, daidai kuma yana ganin ta a ɓanna, saboda Allah ya tsine mai albarka saboda rashin albarkar da yi. Sai Allah ke cewa:
فمن يهديه من بعد الله.
To faman yahdihi, waye isa ya shirye da shi, min ba'dillah, bayan Allah? Allah ya ƙyale shi cikin bata tunda ya bi son zuciyar shi, to kuma isa shirye da shi? Sai Allah ke cewa:
أفلا تذكرون.
Afala tazakkaru, shin ba za ku wa'azu ba? Ai ba mai shiryar da wanda yake batacci in ba Allah ba. Sai Allah ke cewa:
وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر وما لهم بذلك من علم إن هم إلا يظنون.
To Allah yana ba mu labari ne akan wasu kafirai, nau'i ne daga cikin kafirai wanda ake kiransu dahariya. Su asalinsu waɗannan 'yan filozofi da ire-irensu da wanda suka yi mawafuka da su. Su ne suka ce asalin harka rayuwa da mutuwa babu wani Allah da yake rayawa yana kashewa. Kawai duniya ce yau da gobe take samar da daɗi, ta samar da wahala, ta hallakar da wancan, ta rayar da wancan. Shi yasa suka ce wa qalu ma hiya illa hayatuna dunya, ba wani abu ba ne illa rayuwar mu ce wannan ta duniya. Na mutu, mu mutu a duniya, wa nahaya, mu rayu, wa ma yuhlikuna, babu abin da ke halakar da mu, ba Allah ba ne ke kashe mu, illa dahar, yau da kullun ne, duk shekara 3000 sai wanda suka mutu an sake dawo da su, wanda kuma a su ne su sake dawowa. Imanin su yadda suke ɗaukan shi, ba Allah da yake halitta, bare kuma tun da ba mai halitta ya ga dawo da halitta ko menene suka ce? Ai yadda abin yake, idan ka zo duniya sai kai abin kirki irin nasa abin kirkin, ka taimaka, kai wasu 'yan abubuwa, mutane suka ji daɗin ka. To idan ka mutu, ran nan naka sai a ɗauke shi, amma ba su wani mai ɗauken ba, sai a saka cikin cikin wata mata, matar shugaban ƙasa, sai a yi ka a gidan shugaban ƙasa, sai ka wuto ɗan shugaban ƙasa ne kai ko ɗan sarki ne kai, ka ji daɗi sakamakon wancan abin kirki da kai. Idan kuma ka tabka tsiya, in ka mutu sai a zare ran, sai a sa a cikin wani jakki, sai ka zo duniya a jakki ana maka lodin ƙasa daga rami kuna fitowa waje. Shine azabar da za a yi, amma ba wata lahira, iya haka ne za a yi ta yi.
Ƙarya ce, kafirai ne kawai.
Da haka nan wa ma lahum bi zalika min ilmi, wannan abin ba ilimi ba ne.
Gaskiya ne.
Cewa ba Allah ba ilimi ba ne. Da haka duk karatun da za a yi na falsafa ba ta muku lokaci da ake, ba ilimi ba ne. Wato ba ma ilimi ba ne kawai, bare ma ya zama wannan bai ma cikin ilimi. Domin a yanzu misali kawai sai na zo ina koya maka tsalle, ilimi nake koya maka? In buɗe makaranta ina ce maka ba Allah, ba Allah, to jahilci ne nake koya maka. Ko da na ce lakwal ce ilimi za a yi cikinta, ina baka hujjojin ba Allah, to duk hujjojin kowane dalili zan kawo ƙarin lima kan suke nake cikin duhun jahilci. Abinda ni ban sani ba, kai baka sani ba. Ƙarya ce mai koyarwa yake, mai sauraron ƙarya ce. Da Allah ilimi ne wannan? To da haka ba wai kowane karatu ba ne ake cewa ilimi ba. Za a ga an buɗe makaranta ana karantar da hayaniya, to duk surutu da za a karantar da inda ƙarya ce ba ilimi ba ne ake wannan. Naka ba ta da ilimi akan wannan. In hum illa yadhunnun, wallahi duk abin da suke yi zace zace ne, tsammahani ne, ƙarya ce, babu tabbas a ciki. Sai Allah ke cewa:
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات ما كان حجتهم إلا أن قالوا ائتوا بآبائنا إن كنتم صادقين.
Bi aba'i. Wa idza tula alaihim, duk sanda aka karanta masa ayoyin Allah, ayatuna bayyinatin, Ayoyin Allah bayyanannu aka nuna musu, wa bayyana lahum al aka bayyana musu gaskiya, anna Allah ta'ala qadirun ala i'adatil abdan, cewa Allah yana da ikon ya dawo da gangunan jiki ba'da fana wannan fana'iha, bayan lalacewarta da kuma wargajewarta zai iya dawo ita. Ma kana hujjatuhu, hujjar da su za su kawo in ka kalle ta hujja ce ta dariya. Me hujjar su? Ita ce illa an qalu, suna cewa itu bi aba'ina, yo uwayenmu da suka mutu da kakanni ka tado su mu gansu, in kuntum sadiqina, in kun masu gaskiya ne. Waye ce baka to daji tado mu da babana in gaishe. Yo da ni ne mai tada mu? Shi Allah ai ba a bashi umarni, kuma ya ce ba yanzu ba zai tada wa da za ya halitta umarni aka bashi, gaɓe aka mishi, ya tuɓa aka yi shi aka ce ya halitta in ka isa mu gai kawai yadda ka ga halitta ita ma halitta ita ga ta an samar da ita sanar da aka yi ba. To kuma shi kenan sai ya ce zai kare da ita a wani lokaci, ya sa ma kanshi rana, sai mu mu ce a'a ba mu gane ba, in ya isa yanzu mu gani. Duk abubuwan da ya yanzu muka gani ba mu gane ba, mu mahaukata ne. In har baka gane ba, je ka ka jira babu, ka ce babu. In ga dama ce ba a mutuwan mamana, ko ka taɓa wanda ce ba a mutuwa? To ce ba a mutuwa, sai mu ga ba a mutuwa. Allah sauƙaƙi. Sai Allah ke cewa
قل الله يحييكم ثم يميتكم ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Wal ka ce musu Allahu yuhyikum summa yumitukum, Allah ne ke raya ku daga babu sannan kuma ya kashe ku ya sake maida ku babu. Summa sannan yajma'ukum, ya haɗa ku ila yawmil qiyamati, zuwa ga ranar tashin kiyama ne zai haɗa ku. La raiba fihi, wanda babu shakka a cikin wunin kiyama sai ya zo, ko an yarda ko ba a yarda ba. Walakin na akasaran nasi la ya'lamu, mafi yawa mutane ba su sani ba, suna tsammanin kamar abin ba zai yi ba, shi ko yiwuwa za yi. An gane ko? Mutane suna ganin abin ba zai yi ba, amma yiwuwa za yi. Yawma yajma'ukum li yawmil jam'i, ranar da Allah zai haɗa ku ga yinin haɗuwa. Allah ke ce li ayyi yawmin ujjilat, ga wani wuni mai girma. Sai ce li yawmil fasali, ranar da ake rabewa.
ليوم الفصل
Sai ki ce wa ma nu'akhiruhu illa li ajalin ma'dud.
وما نؤخره إلا لأجل معدود.
Ba mu jinkirta kiyama ba sai dan wani ajali sananne a wurin Allah. Da haka nan kafirai marasa imani innahum yarawnahu ba'idan, suna ganin tashin kiyama abu ne nesa, abu kuwa kiyama abu ne wanda nesa yake ba zai yi ba. Wal mu'minuna, su kun mu'minai, wa narahu, mu'minai suna ganin shi qariban, kusa yake, domin Allah ya ce za a yi, to sun san za a yi.
Muriba.
Sai Allah ke cewa
ولله ملك السماوات والأرض ويوم تقوم الساعة يومئذ يخسر المبطلون.
walillahi mulku samawati wal ard, mulkin sammai da mulkin ƙasai mallakar Allah ne, ba mallakar kowa ba ne. Da haka ba zamani ba ne yake da kanshi, Allah ne yake da shi. Ba yau da gobe ce ta kanta, ita ma yin ta aka yi. Allah ne ke mallakar sammai da ƙasai kuma shi ɗaya. Wa yawma taqumu sa'atu, ranar da ƙiyama za ta tsaya, lalle wannan ranar za ta zo. Yakhsuru al-mubtiluna, a ran nan alkafiruna, kafirai, billahi, da Allah, wanda suka riƙa da Allah, wal jahiduna, da masu jayayya da karetakar Ubangiji, to a wannan rana za su taɓe su yi asara. Duk tunaninsu da tanadinsu to ran nan zai wargaje, kuma abin da suka gani ko aka masa tanadi ya tabbata, ba kuma makawa a kauce ma abin, ko ba za a dawo duniya a gyara ba. Shin jama'a, babu wani abu a duniya face da Allah ya mana misali iri shi. Tsakaninka da Allah, ka taɓa ga wani ɗan adam da ya ji tausayin kaza a soye?
Haka kawai ka zo gida ko ka je bakunta, da aka zo da ka abinci, sai da ka buɗe kwano sai ga kaji ne ko zabbi a soye. Ka taɓa cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un?
Sai dai ku ji alhamdulillah.
Yanzu wannan bawan Allah da karan nan haka aka mishi, Allah ji kanshi Allah. Ka taɓa faɗin wannan? Mulmushi za ka yi ka ce wani sun iya karrama baƙo, kawai sai ka sa haƙuri. Amma fa kai kana da yaƙinin jiya ma wannan abin da ran shi, kuma uban wasu ne, ɗan wasu ne, mijin wasu ne, shi ma da 'ya'yan shi 'yan ɗaki suna nan, da matar shi kaza tana nan, kuma da rayuwar shi yana gudu aka kamo shi aka yanka shi. Haka ne? Baka tausayi haka, baka tausayi rago dan ka ga naman rago professor, har ma ka je ka tambaya ka ce kai akwai professor rago, a ce akwai daɗi, eh, amma har ragon nan ma halitta ne, kai ka san kashe shi kai. Ka taɓa tunani? To billahi da yadda baka taɓa jin tausayi ba, ko a ka baka ka ba za ka karya ƙashin rago ba tunawa. Haka mala'ika in ya damƙe ka kana kafiri, wallahi ko a ka bai ka ba, kukan ka birge shi yake kamar ƙaran ƙashi ne in ya haushi. Sai za ka yi wallahi ka wani tantakwashi ne mai sauƙin mai daɗin washewa, ba da tauri wallahi. Alhaji ɗauki can wajen ba da tauri wurin. Kaga ba za ka yi tausayi ba, wannan ƙashin rago ne aka kamta aka karya. Wallahi haka nan a nan nan duk wani maɓannaci zai yi asara. Sai Allah ke cewa
وترى كل أمة جاثية كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون.
Watara kullu ummatin jasiya, ranar kiyama za kowace al'umma ta gurfana. Za a ga mutum ya zo gurfana akan gwiwoyin shi, ya gurfana akan gwiwar shi. Kowace al'umma ya za a yi mutane su haɗa kan gwiwoyinsu idan Allah ya ce a je a taho da jahannama. Kaga jahannama gidan kaso ne, to ya saba da gidan kasan duniya. Tun da kake ka taɓa ga gidan kaso ya zo justice ana shari'a, gidan kasan ya zo
Ba kai mishi
sai in an gama a kai mishi ko? To shi lillahi da zuwa yake. Ana shari'a sai wuta ta kagauta, ita ce mu tahi. Ni a kai ni dai hilin shari'an nan dai wanda dan kar wanda kan a koyo sa kasa ai na jima. Sai a ɗauro ta da lizzami 70,000, kamar birki da za a taka mata guda 70,000. Kowane birki ɗaya mala'ika 70,000, kaga ƙarfin mala'ika. Idan aka zo in ta ga kafirai in ta huzga, he mala'ikun nan ta huzge su gaba ɗaya, sun ta kubce su a bibar gudu a riƙe. To wannan kan mutane ta zo ɗin wannan sai kuwa faɗi gurwani. In ka faɗi kan gwiwa ka a ran ne zaka ji annabi ya ce nafsi nafsi, ya Allah kaina kaɗai na sani, ka taimake ni in tsira, Allah ni in tsira dai. Annabi Isa ya mance da Maryam uwashi, Annabi Musa ko Haruna bai tunawa, annaba ba su tuna iyayensu a daidai wannan lokacin, bare wani waliyi da ba su kowane ne shi.
وجيء يومئذ بجهنم.
Nan ne za a zo a wurin wannan da jahannama.
يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
A wannan ranar ɗan adam sai ya wa'aztu, duk wa'azin da aka yi sai ce na ɗauka. Allah ce fa anna lahu zikra, ya za ka ɗauki wa'azi? Ina amfanin wa'azi ka ta yanzu ba ita ba buƙata kare ta. An gane ko? To a nan ne ya ga mutum jasiya, kowa ya gurfana. Kullu ummatin, kowace al'umma, tud'a ila kitabiha, ana kiranta zuwa ga littafinta. Za a ba ta littafinta, wa wudi alkitab wa tal mujrimina mushfiqina mimma fihi yaquluna ya waylatana
ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها
la yughadiru wa wajadu
ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
Allah ke cewa za a ka littafin aikin bayi a aji. A lokacin nan za a ga kowane littafin aikin bayi an ba bawa ya karanta.
Tara mujrimina
Fatar da mujrimina mushfiqina mimma fi, za ga kafirai Da a nan duniya suka ce sun yi muminai daraja, ai su ne wayayyu, muminai 'yan ƙauye ne. Idan suka karanta suka ga ɓannar da ke ciki, sai gan sun tsorata daga abin da suka gani sakamakon aikin, tun ba ce musu ba ga inda za su tsorata.
يا ويلتنا ما لهذا الكتاب.
Ya kai tana cewa ya wailatana, ya kai can mu, mali hadal kitab, wani irin littafi ne wannan, la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha, bai ƙyale abu dan ƙarami ko babba sai da kiyaye shi. Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadira, sun samu duk abin da suka aikata ƙarami ko babba an kawo shi. Wala yadhlimu rabbuka ahada, domin Ubangijinka baya zalunci. Da haka nan ba wani magana, kowa an du da shi. Al-yawma tujza, al-yawma tujza ma kuntum ta'malun.
اليوم تجزون ما كنتم تعملون.
A wannan rana ne ake saka muku da duk abin da kuka aikata. Sai Allah yake cewa
هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون.
a wannan rana ne ake saka ma mutane da duk abin da suka aikata ɗaya bayan ɗaya, ba a zalunta su. Allah ce haza kitabuna, wannan littafin mu ne. Shi wannan littafi na Allah littafi ne namu da muka sa aka rubuta. Yantiqu bil haqq, yana furici ne da gaskiya. Yantiqu alaikum bil haqq, yana furici akan ku da gaskiya. Inna mu kunna mun kasance nastansikhu, mun ba da umarni a rubuta ma kuntum ta'malu, da a kiyaye da abin da mutane suka aikata, an kiyaye shi. Ay na'amuru, mun ba da umarni alhafazatu, su waɗannan mala'iku masu tsaro, an taktuba, su rubuta a amalikum, ayyukanku, alaikum, akanku a duniya, komi ɗaya bayan ɗaya, da mintunan da aka yi shi, da date ɗin da aka yi shi, da second ɗin da aka yi shi, an zo maka shi. Ita lahira za a zo maka da abin sama da yadda ka san na'ura. Iya shekarun da ka in ka shekara 80 a duniya, to za a ɗauko tun daga ran da ka balaga, sai a fara daga nan, sai a riƙa zo maka da abubuwa, da mintunan, da ayoyin, da kalar rigar da kake sanye, ga bidiyonka, ga kana matashinka, ga yadda ka yi, ga yadda ka yi, ga yadda ka yi. Ana haska ka, ana haska ka, ga aikin lokaci kaza, ga maganar da ka faɗa kana faɗarta. A dawo da abin gaba ɗayan shi yadda ka san an yi bidiyo. Sai an zo ƙarshe yadda ka mutu, har yadda ka mutum a zo a gwada maka. Sai a ce kaka, sai ka ji mutum ya yi shiru, ba abin da zai cewa. Bayan da ya ce ai wannan abin da aka yi, ni waɗannan mala'iku a duniya ban gansu ba, yanzu nan ne na gansu, da a bar ni in je in kashe duwa ce ba zancen mala'iku ba gansu ba, eh ni kake tsammani? A ni gaskiya abin da suka faɗa ina an mun sharri, sun ma sharri, eh to babu dahi, ku mala'iku ku yi zaman ku. Ina littafin da kuka rubuta gashi. Sai a ce to gaba ɗaya a sanya abin a bidiyo. Ka san ko bidiyon lahira ba irin na duniya ba ne. Za a zo ya zo da komai ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, hatta da kalar rigarka da abokan shakkiyancin ka yi an kasu. Amma duk wanda ga amma irin wannan hisabin hoto wuta za su, wanda ba za su je wutar ba haka ba ake musu. Allah tsare mu, Allah sa mu gane. Sai Allah yake cewa
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيدخلهم ربهم في رحمته ذلك هو الفوز المبين.
Fa amma alladhina amanu wa amilus salihati, amma waɗanda suka yi imani suka yi aiki managarci, fa yudkhiluhum rabbuhum, ubangijin zai shigar da su fi rahmatihi, cikin rahamarsa. Rahamar Allah, Allah ya ƙara musu ayyuka na alkhairi bisa aiki alherin da suka yi. Allah ce zalika huwal fawzul mubin, wannan shine rabo mafi girma.
مبين.
Sai Allah ke cewa
وأما الذين كفروا أفلم تكن آياتي تتلى عليكم فاستكبرتم وكنتم قوما مجرمين.
wa amma alladhina kafaru, amma su wanda suka kafirta, su kan ba za a ba su aiki na kware ba, rahama za a sa su ba, azaba za a sa su. Idan suka ce me yasa, ya ce afalam takun ayatu tutla alaikum, a duniya ba a yi ana karanta muku ayoyin Allah ba, fastakbartum, kuka yi girman kai, kuka kibinta. Eh, an yi ko ba a yi ba? Su ce an yi. To tunda an yi, an karanta muku ayoyin Allah, ko ƙaryata yi kuma a nan me za ku ce a baku dama ku je duniya ko a yafe muku?
Wa kuntum qauman mujrimin, kun kasance mutane wato masu ɓanna, masu lahi. Kuma ya za ku zo nan duniya ku ce an muku sakamakon masu laifi, ku ce a'a, dan me akai? Sai Allah yake cewa
وإذا قيل إن وعد الله حق والساعة لا ريب فيها قلتم ما ندري ما الساعة إن نظن إلا ظنا وما نحن بمستيقنين.
inna dhunnu wa ma nahnu Wa idza qila lahum, idan aka ce ma kafirai, inna wa'adallahi haqqun, alƙawalin Allah gaskiya ne, wa sa'atu qiyama la raiba fiha, babu shakka a cikin ta, kultum kai sun ce ma ni dari mal sa'atu, mu ba mu san me ake kira ba kiyama ba, ban ma ganewa an yi bayanin ma. Inna dhunnu illa dhanna, ba ma tsammanin komi illa zaton da muke ba gaskiya ba ce ake faɗa, yaudarar mu ce ake yi, ana ba mu tsoro da abin da babu. Wai abin da suke tunani kenan, wai ana tsorata su ne da babu dan a tada masa hankali. Mu kuma a matsayin mu na wayayyu yanzu ba za ka zo ba a yan birni, muna yan birni, ka riƙa gaya mana abin da bai zo ba, kana mai alƙawarin aljanna ba mu ganta ba, ana mai alƙawarin wuta ba mu ganta ba, ana tsoratar da mu. Ai ba yara ba ne ƙanana. Da haka nan mu ba wani abu ba muke tsammani illa zato ne muke zigi kuke so ku batar da mu daga wani abin da yake na zato. Wa ma nahnu bi mustaqin, mu mu kasance muna yaqini, ba mu da yaqini akan wannan abin, kawai waɗannan labaran na duniya ba za mu yarda su ba. Wai duk abin da Qur'ani ke karantawa, to abin da suke cewa kawai faɗa ce ake da wai wa ga abu a ina ne aka yi, me ya haƙiƙanin lamarin? Dan Allah ba ku ga irin waɗannan a cikin 'yan duniya ko a yanzu? Sai Allah ke cewa
وبدا لهم سيئات ما عملوا.
To.
وبدا لهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Wa badalahum sayyi'atu ma amilu, sai abin da miyagun ayyukan da suka aikata a nan duniya zahara lahum, sai ya bayyana gare shi. Me ya bayyana gare su? Uƙubar wanda ya aiki kaza ga ta an kata, an ka jahannama, an ka kayan kishin su, an kama su kishin. To wannan abin da ya bayyana gare su, sai hankalin sai ta suke nema a yi gyara. Wa haƙa bihim, sai ya zamanto a haɗa bihim, ya gewaye su, ma kanu bihi yastadi'una, abin da suke ba'a suna ƙaryatawa na azaba, yau kuma gashi ya zagaye su ba wurin gudu. Azaba ta ma mutane rawun ta sa su ciki, ta yanki, ta zagaye su, kamar da ake sanyawa sojoji su zagaye wani wuri, to haka ake zagaye su, ba inda za su bi su gudu. Kai in an ce maka gudu ma ba ka ga wurin gudu ba. Sai Allah ke cewa
وقيل اليوم ننساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا ومأويكم النار وما لكم من ناصرين.
Wakila sai a ce musu al-yawma, a yau, a wannan wunin na kiyama, ku kafirai, nan sakum, za mu mu'amalance ku da yadda kuka amalanci littafinmu da annabin da muka aikata, da muka aika a duniya. Ba watsi kuka yi abin ba, kuka nuna kaman kun manta, kuka yi banza da addini kaman ma ba ku san shi ba, kuka mance da shi. To mu ma yau za mu ƙyale ku a cikin wuta kamar yadda kuka ƙyale annabin ku ki karɓa mushi. Wa ma'awakumun nar, makomaku ita ce wuta. Wa malakum min nasirina, kuma ba ku da mataimaki, babu wanda zai taimake ku. Sai Allah ke cewa
ذلكم بأنكم اتخذتم آيات الله هزوا وغرتكم الحياة الدنيا فاليوم لا يخرجون منها ولا هم يستعتبون.
Allah ce zalikum, wannan abin da kuka ga an muku na azaba, sakamakon da kuka gani na wannan sakamakon azabai, dalilin shi shine bi annakum, cewa lalle ku ittakhadtum ayatillahi huzwa, kun riƙe ayoyin Allah da ake karantar da ku abin wasa da wargi da ba'a da raini. Tunda ko haka nan ne, mu ma dole muku haka. Wa garatkum alhayatud dunya, rayuwar duniya ta yaudare ku, ta ɗauke ku, ta nuna muku ba mai kariya bace, bayan kuma da kuna da hankali da haka bata faru ba. Duk wani mai mulki Zai ga irin wannan, ba zai ƙirga masu mulkin da suka wuce ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Duk wani mai arziki, an yi masu arziki a kabarai, yanzu ba a ma san ba kabarin wani mai arziki ne ana. Duk wani saurayi, saurayi nawa ya mutu? Duk wata mai kurciya budurwa, budurwa yau ta mutu. To da Allah, abin da duka an yi irin ka, yadda duk abin da kake da shi an yi mai shi kuma yau babu shi, ka ce kai za a zo kullum kai kana nan? Me yasa na gaban ka suka wuce kuma amma ka ce kai kullum kana nan baka tunani? Ai ba bai taɓa yiwuwa ba a ce tun da ana irin wannan abin kai ka ce daga kanka a tsaye da shi, ba zai yi ba. To rayuwar duniya ce ta ɗauke ku, sai kuka ɗauka cewa ba abin da zai faru ya faru. Fal yawma, a yau, la yukhrujuna minha, ba za a fitar da ku ba, minan nari, daga wuta, wala hum yusta'tibun, kuma ba za a nemi sauƙi ba, ba za a nema muku sauƙi ba. Kullum yu'addibuna, za a azabtar da ku ne bi gairi hisab, ba ma tare da wani lissahi ba, wala wani itab, ba tare da sassautawa ba, za a ci gaba da azabtar da ku ne. Kenan azaban ma za a riƙa ninninka ta ne, kullum ƙaruwa take. Sai Allah ke cewa ni
فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين.
Falillahi alhamdu, yabo ya tabbata ga Allah, yabo da ya cancanta ya tabbata ga Allah, rabbis samawati, ubangijin sammai, wal ardi, ubangijin ƙasai, rabbil alamin, ubangijin halittu gaba ɗaya, shi ya cancanta da yabo. Sai mu yi aya ta ƙarshe.
وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Walahul kibriya, Allah shine ke da girma na isa.
Ƙwarai, ƙwarai.
In an ce ne mutakabbiri ne, kai na ƙasa ka kai. Shi kuma Allah almutakabbiri ne, mai girman kai ne dan ya isa. Wa zai ce dan ya kai? Shi yasa ke cewa
هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى.
Yake cewa ai wal kibriya'u ridai, girman kai wani mayahina ne, wal azmatu izari, shi kuma azuma, buwaya da ɗaukaka da girma, kaman wani izari ne.
Na'am.
Me izari? Zanin da ake ɗaurawa, mayahi kuma mayahin da ake lullubawa. Sai ce waɗannan guda biyun, faman na za'ani, duk wanda ya jayayya da ni, wahidan minhuma, cikinsu ya kai jayayya, ka nuna kai mutakabbiri ne ko ka nuna kai mai izza ne kuma baka da izzai, askantuhu nari, Allah ce zan zamnar da shi a wutata. Ba wani mutum da zai ce ni ai mutakabbirin jabbarin ne sai ya zama dan wuta. Amma shi Allah ana iya ce mishi al-mutakabbir, yana da girma kuma girman ya cancanta da shi. To godiya ta tabbata ga Allah mai irin wannan siffai, shi kadai yake da ita, wani bai da ita. Wa huwa al-adib, shine buwayayyen sarki, alladhi la yugalibu, wanda ban mai rijaye shi, wala yumani'u, ban mai hana shi yayin zai wani abu. Al-hakim, sannan ƙwararre, fi aqwalihi, cikin maganganunsa, wa af'alihi, da aikinsa, wa shar'ihi, da shari'arsa, wa qadrihi, da ƙaddarawarsa. Ta'ala, Allah maɗaukaki, wa taqaddasa, ya tsarkaka, la ilaha illa huwa, babu abin bauta da cancanta sai shi. Kaga surar tarihi ya mana da kadai ta Allah kadai da ibada. Wannan yana nuna maka lalle Allah daban, bayi daban, ba wani mutum da ya isa ya zamanto shi da Allah daɗe ne. Allah ta'ala ya sa mu dace, Allah shi gafarta mana, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka shiryar da mu, Allah ka zamnar da ƙasar mu lafiya, Allah ka ba mu nasara, Allah ka taimaki shugabanninmu, Allah ka taimaki shugabanninmu, Allah ka ba su ikon zartar da ayyuka na alkhairi, ya Allah ka ba su mashawarta na ƙwarai. Ya Allah muna roƙonka Allah ka buwayar da Nijar, Allah ka arzarta da Nijar, Allah kai ne buwayayye, Allah ka buwayar da Nijar, Allah ka sa duk mu zama aya, duk wani maƙiyin Allah Ya zo dalilin mu ya kare ya wulakanta. Ya Allah, ka warga da Majalisar Ɗinkin Duniya. Ya Allah, ka tarwatsa Tarayyar Turai. Ya Allah, ka tsaida zaluncin su haka. Ya Allah, ka sanya zaluncin nan sai dai su a raka labari ya zama tarihi. Ya Allah, ka sanya wannan haɗin kai nasu ya wargaje. Allah, ka shigar da talauci da tsiya a cikin su, ka watsa su. Ya Allah, sun zalunci mutane. Allah, Allah, ka yi maganin su. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.